Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da ƙara kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a wannan tashar ta mai albarka, wato Arewa Pixel. A yau ma dai a cikin wannan bidiyon mun kawo muku jerin jaruman masana'antar Kannywood wanda suka auri junansu. Ma'ana dai jaruman masana'antar Kannywood maza wanda suka auri 'yan uwansu 'yan fim mata. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, kar ka manta, idan ne farkon zuwan kwanan tashar ta mai albarka, ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sai da ka zarar mun ɗora sabon bidiyo. Sannan kar ka manta ka taɓa like akan wannan bidiyon namu. Mun gode. Masana'antar Kannywood babban masana'anta ce a ta shirya fina-finan Hausa da kuma waƙoƙin Hausa a duniya, Inda ta ɗauke da manya-manyan jarumai a cikin masana'antar wanda suka shahara sannan kuma suka ɗaukaka. Da yawan mutane suna ganin cewa yadda irin jaruman Indiya da kuma jaruman Amerika suke auren 'yan uwansu 'yan fim, a Kannywood ba a yi. Wanda kuma an sassamu wanda suka auri 'yan uwansu, wasu ma sun zauna da su sama da shekara 20, wasu sama da shekara 10 auren bai mutu ba. To ku bi mutum da farko wannan bidiyon har ƙarshe domin ganin jaruman da muka zaƙulo muku a cikin wannan bidiyon namu. Jarumi na farko za mu fara da shi shine Sani Danja. Sani Musa Danja dai fitaccen jarumi ne a masana'antar Kannywood, wanda a shekara ta 2007 ne aka ɗaura aurensa da fitaccen jarumin masana'antar Kannywood, wato Mansura Isa. Inda wannan auren nasu tabbas an yi shagali ƙwarai da gaske, kasantuwar cewa a lokacin suna da kuɗi, sannan kuma a lokacin ana yayin su, ko kuma in ce suna tashin fitowa a fina-finai a wannan lokaci. Kuma auren nasu ya jima kafin ya mutu, sai dai an samu matsala inda auren nasu ya mutu bayan sun sami 'ya'ya guda huɗu. Inda 'ya'yan nasu mace guda ɗaya sai kuma maza guda uku. Macen ana kiranta da Iman Sani Danja, sai kuma Yakubu Sani Danja da kuma Khalifa, sai kuma Yusuf. To a halin yanzu dai ba sa tare, sai dai a 'yan kwanakin baya sun ɗau hankali inda aka dinga ganin hotunansu tare, kuma har sun yi fim ma tare, inda a shekarar 2022 sun yi wata waƙa mai suna Fanan, wanda Umar M. Sharif ne ya rera wannan waƙa. Inda a wannan lokaci sun shammaci duniya ƙwarai da gaske, inda wasu suke ganin cewa za su dawo da aurensu ne. Sai dai kuma bayan yin wannan waƙa, cece kuce ya ɓullo daga baya ƙwarai da gaske, inda daga baya ba ƙara ganin su tare ba sai a 'yan kwanakin nan da ake wani taro, ko kuma in ce suke taro na wata ƙungiya da ta shafi cutar kansa. Sai jarumi na biyu, wato Adam A. Zango. Adam A. Zango shi ma fitaccen jarumi ne a masana'antar Kano wanda ake zarginsa da auri saki, kasantuwar cewa ya auri mata da dama, inda matan da ya aura guda shida. Ta huɗu daga cikinsu ita ce Maryam A. Biola, fitacciyar jaruma a masana'antar ta Kannywood, haifaffiyar Abuja. Maryam A. Biola sun yi fina-finai da Adam A. Zango kamar irin su Nas, Alƙawari da dai sauransu. Inda bayan yin wannan fina-finai ne da Maryam A. Biola da kuma Adam A. Zango, inda bayan sun yi wayannan fina-finan ne suka angwance a shekara ta 2013. Kuma Maryam A. Biola ita ce mata ta huɗu da Adam A. Zango ya aura. Kuma an ɗaura auren nasu ne a wani masallaci da ke Abuja, inda ya samu halartar manya-manyan jarumai da kuma dubbanni, ko kuma in ce ɗaruruwan mutane daga sassa daban-daban na faɗin duniya. Inda daga cikin jaruman da suka halarci wani ɗaura aure sun haɗa da Ali Nuhu, Sani Danja, Yakubu Muhammad da dai sauran jarumai, Sadiq Sani Sadiq da dai sauransu. To su ma dai an yi tunanin auren nasu zai jima, sai dai auren bai ɗauki wani dogon lokaci ba auren ya mutu. Inda kuma sun rabu ne ba tare da samun ƙaruwa, ma'ana haihuwa ba a tsakaninsu. Inda ita ce mata ta huɗu da Adam A. Zango ya aura, sai dai ya yi soyayya da wasu daga cikin jaruman masana'antar Kannywood ɗin wanda ya so aurensu amma Allah bai yi ba, kamar irin su Fati Washa, Nafisa Abdullahi da dai wasu daga cikin jaruman wanda wasu an san su, wasu ba a san su ba. Sai jarumi na uku, wato TY Shaban. TY Shaban, ko kuma in ce TY Shaban, shi ma fitaccen jarumi ne a masana'antar Kannywood, sannan kuma mawaƙi, ko kuma in ce tsohon mawaƙi a cikin masana'antar. Inda shi ma ya auri fitaccen jaruma a masana'antar Kannywood, ko kuma in ce tsohuwar jaruma a yanzu, wato Samira Ahmad.
Kuma an ɗaura auren nasu ne a shekara ta 2012. Inda auren nan nasu su ma an yi shagulgula sosai, kasantuwar cewa fitattun jarumai ne, kuma a lokacin tauraruwar Samira Ahmad ɗin tana haskawa a wannan lokaci da sauran jarumai Sadiyan Gyale da dai sauransu, su Mansura Isa da dai sauransu. Inda su ma auren nasu ya samu halartar manya-manyan jarumai irin su Baballe Hayatu, Adam A. Zango, Ali Nuhu da dai sauran mutane da suka manyanta a cikin masana'antar irin su Tahir Fagge, Tijjani Faraga da dai sauran jarumai na masana'antar ta Kannywood. Sai dai su ma auren nasu ya mutu, amma kafin auren nasu ya mutu, Allah ya azurta su da 'ya guda ɗaya, wato mace, wadda mun yi ya ƙoƙarinmu domin gano sunan wannan yarinya, amma abin ya ci tura. Inda su ma kwanakin baya sun ɗauki hankali, inda aka dinga ganin tsala-tsalan hotunan da suke wallafawa a shafukan sada zumunta, musamman Instagram, inda wasu hotunan ma a cikin mota aka ɗauke su, inda su ma dai an yi tunanin a wannan lokaci za su dawo da auren nasu, amma kuma sun shammaci duniya, inda har yanzu dai ba a ga sun koma tsohuwar soyayyarsu, wato sun koma sun angwance ba. Sai auren jarumi na gaba, wato Shu'aibu Lawan, wanda ake wa laƙabi da Kumurci. Shu'aibu Lawan Kumurci shi ma ya auri jaruma a masana'antar Kannywood, wato Balaraba Muhammad, wanda sun yi aure ne a tun lokacin Kannywood tana gargajiya, wato tun lokacin Kannywood bata waye kamar yadda muke kallonta a yanzu ba. Kuma su ma auren nasu bai wani jima ba, wato Balaraba Muhammad ɗin Allah ya mata rasuwa a shekarar ta 2002, wato 2002. Inda kamar yadda Shu'aibu Lawan Kumurcin ya ba da labarin auren nasu a gidan jarida na BBC Hausa a shirin da suke yi na Daga Bakin Mai Ita. Inda ya ba da labarin cewa haɗuwarsu tun kafin ta shigo cikin masana'antar ta ana siyo fina-finansa, inda a lokacin ma da an zo gurin da ake nuno shi a cikin fim sai ta fita, saboda tana ganin yana fitowa ɗan daba, tana ganin kamar a haka yake a zahiri, inda mahaifinta yake tsokananta cewa biki san ko inda rana za ta faɗi ba, ma'ana ki zo ki aure shi. To ba dai ɗauki wani dogon lokaci ba, Allah ya ƙadarta wannan iko nasa, wato suka yi aure. Kuma kamar yadda na faɗa, Allah ya mata rasuwa ne a shekara ta 2002. Muna fatan Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama. Sai jarumi na ƙarshe, wato Ahmad S. Nuhu, ko kuma in ce marigayi Ahmad S. Nuhu. Ahmad S. Nuhu shi ma fitaccen jarumi ne a masana'antar Kannywood, wanda ya yi tashi a fina-finan shekarun baya ƙwarai da gaske. Inda sun sha soyayya ƙwarai da gaske da matar da ya aura, wadda ita ma jaruma ce a masana'antar ta Kannywood, mai suna Hafsa Shehu. Kafin su yi aure sun sha soyayya ƙwarai da gaske, inda wannan lokaci aka dinga ganin suna fitowa a fina-finai tare. Inda wasu daga cikin makallata sun gane cewa wannan fa soyayya suke, inda wasu kuma gani suke fim ne. To a daidai wannan lokaci ne Allah ya kaddara aure a tsakaninsu, inda kuma an yi gagarumin biki ƙwarai da gaske a wannan biki nasu, domin kasantuwar cewa sun jima suna zabga, ko kuma in ce suna shan soyayya a bayan fage kafin ta kai ga yin auren nasu. Kuma an ɗaura auren Ahmad S. Nuhu ne da Hafsat Shehu a shekara ta 2006, wato 2006, inda bayan shekara ɗaya da yin auren nasu ne Allah ya karɓi rayuwar jarumi Ahmad S. Nuhu a shekara ta 2007 ta hanyar yin hatsarin mota a hanyarsa ta zuwa Maiduguri. Shi ma muna fatan Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. To wannan dai a taƙaice su ne jaruman da muka kawo muku wanda suka shahara, wanda akwai wasu jaruman da dama kamar irin su Darakta Hassan Giggs, wanda ya zauna da matarsa sama da shekara 10. Sannan kuma akwai Alhaji Al'amin, wanda aka sani da Baban Lukman a cikin shirin Labarina, inda shi ma jarumi ne a masana'antar Kannywood, kuma matar da ya aura ita ma jaruma ce a masana'antar Kannywood, kuma suna tare sama da shekara 20. Inda akwai wasu jaruman, ku biyo mu a cikin bidiyon mu na gaba, wato part 2, domin ku ga jaruman da ba mu kawo muku ba a cikin wannan bidiyo. To ina fatan kun ji daɗin wannan bidiyo, za ku iya bayyana mana ra'ayinku a comment section, sannan kuma da kuma wani aure ne fi burge ku a cikin wayannan da muka kawo muku. Mun gode sosai da sosai, kar ku manta subscribe da kuma liking, sai ma da ku a wani bidiyon namu na gaba. Bisalam.
It's not a game, it's a rage thing.